ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1446, 14 ga watan 3, 2025. Muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 260. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 260 yana ƙara buga mana misali da kuma kawo mana abin da ya faru da ke ƙara tabbatar mana da cewa kashewa da rayawa suna hannun Allah ta'ala shi kaɗai. Rabbi allazi yuhyi wa yumit, wallahu yuhyi wa yumit, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى، لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين، ثم يحييكم ثم يميتكم ثم إليه ترجعون، وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور، الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. Wannan duka yana tabbatar mana da kashewa da rayawa, samarwa da rasawa, ƙirƙirar abu daga babu da kuma akwai a mai da ita babu, babu a mai da ita akwai. Allah subhanahu wata'ala ke yin haka. Wannan shine cikon misali na biyar da Allah ta'ala ya buga mana ko ya kawo mana na abubuwa da suka faru Waɗanda Allah ta'ala ya kashe ya raya a gaban mutane suka gani ƙuru-ƙuru da idansu. Mun kawo ƙissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya ɗauki mutane 70 ya je ganawa da su, suka ce hatta narallaha jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Ba'athnakum min ba'di mautikum. Allah ce sannan muka raya ku, muka tashe ku bayan kun mutu. Wannan aya ta tabbatar mana cewa an yi wannan abin a gaban Banu Isra'ila, waɗanda su shaidu ne, mutum 70 daga cikinsu sun yi rashin ladabi da suka ce sai sun ga Allah ƙuru-ƙuru. Sakamakon haka tsawa ta kama su, duk suka mutu, kuma Allah ta'ala ya tashe su. Sannan faƙul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Allah ta'ala kuma ya tabbatar mana a kissar da ta faru a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sakamakon wani mutum da aka kashe shi, wanda aka nemi hujja aka rasa, babu wata hujja da za ta tabbatar wa ya kashe shi in dai ba shi aka raya ba. Da haka Allah ta'ala ya faɗi matakai da za a bi domin Allah ta'ala ya nuna musu shine mai rayawa. Shine Allah ta'ala ya sa aka yanka saniya, kuma ya ce a ɗauki shashin wannan saniya a daki jikin wannan mutum da shi zai miƙe, kuma aka yi hakan kuma ya miƙe ɗin. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi. Sannan kissa ta uku, waɗanda suka yi balaguro suka ƙaurace wa garinsu don tsoron mutuwa, sai Allah ta'ala yanke musu hukuncin ku mutu, kuma ya tashe su. Alam tara allazina kharaju min diyarihim wa hum uluhun hadara al-mauti fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Allah ya ce to ku mutu, suka mutun, kuma Allah ta'ala ya raya su. Sannan kissa ta huɗu na wato aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Wannan shine misali da labari na biyar da Allah ta'ala ya ba mu a cikin Alƙur'ani. Saboda yardanmu da gasgatawanmu da amincewanmu da dukkan hukuncin da Allah ya faɗa Alƙur'ani cewa adalci ne, dukkan labarin da Allah ya faɗa Alƙur'ani gaskiya ne, kai ka ce akan idonmu aka yi waɗannan abubuwan guda biyar. Saboda yarda da yaƙini da muke da shi cewa wannan labarai guda biyar da Allah ya bayar na tashin waɗanda suka mutu, wato kama an yi akan idonmu ne, mun yadda. Don mutane dangane ga labaran da Allah ke bayarwa Alƙur'ani, ko waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa ingantattun hadisai, ko kuma hukuncin da Allah ta'ala yake yankewa a cikin Alƙur'ani, ko waɗanda suka tabbata Annabi alaihi salatu wasallam ya yanke a cikin ingantattun hadisai, mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Hukunce hukuncen Allah duka adalci ne, labaran Allah duka gaskiya ne. Saboda haka mutane dangane ga hukunce-hukunce da labaran sun kasu kashi huɗu. Akwai waɗanda suka ƙaryata waɗannan labaran, ba su imani da su ba zahiran wa baɗinan. Su ne cikakkun kafirai, waɗanda Allah zai ba da labari su ƙi yadda, Allah ya yanke hukunci su ƙi amincewa. Waɗannan su ne waɗanda suka ƙaryata waɗannan labarai zahiran wa baɗinan, su ne cikakkun waɗanda suke kafirai. Kashi na biyu, akwai waɗanda suka yi imani da su zahiran wa baɗinan, sun yadda, sun amince, sun gamsu da waɗannan labarai a fili da ɓoye. Waɗannan su ne cikakkun muminai, waɗanda suka gasgata abin da Allah ya faɗa a fili, sun yadda, a zuciyarsu ma sun yadda. Akwai kashi na uku, waɗanda sun ƙaryata waɗannan labarai da waɗannan hukunce-hukunce a zuciyarsu, amma a baki suna bayyana kamar sun yadda. Waɗannan su ne munafukai. Allah ya ce idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Waɗanda zukatansu suna ƙaryatawa, bakunansu suna faɗa. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da haka waɗannan su ne munafukai, yan la ilaha ula'i Wala ila haula'i. Sannan akwai waɗanda kuma kashi na huɗu sun gasgata wani shashi, sun kuma ƙaryata wani shashi. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Waɗanda suke yadda da wani shashi na wani labari saboda ya dace da tunaninsu ko da lissafinsu su gasgata, wanda kuma bai dace da tunaninsu ba su ƙaryata. Allah ya ce yanzu kwa yi imani da shashin littafi ku ƙaryata shashi? Babu sakamakon wanda ya aikata haka a cikinku illa khizyun fil hayatid dunya, sai dai Allah ya gama shi da ƙasƙanci a rayuwar duniya. Sannan wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, sannan a ranar alkiyama a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba saboda sun ƙaryata Allah ko sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna jin haushin Allah ko suna jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko sun yarda da wani shashi na addini sun ƙaryata wani shashi. Malam, ko ka yi duka ko ka bar shi duka, ba a yarda da wani ɓangare a ƙaryata wani ɓangare. Shine wannan misali na huɗu. Allah ta'ala ya ce wa id qala Ibrahim, ka ambata wa duniya, ka karanta wa duniya wannan kissa mai cike da ban mamaki da ke nuna ƙudura Allah da ikonsa da isarsa. Iz qala Ibrahimu, lokacin da Ibrahimu, ana cewa Ibraham, Ibraham ko kuma Ibrahim, an yi kira'o'i ko? Rabbi, Rabbi, Rabb. Wato kullum kullum za ga mafi yawan addu'o'i da mafi yawan tawassuli da mafi yawan fadanci da ake wa Allah da kamun kafa ana amfani da kalmar rabbu, rabbana, rabbukum, rabbuhu, rabbi, rabbiya, rabbuha, rabbana, duka tawassuli ne da kamun kafa. Ya rab kenan. Kama akwai ya'un nida, ya rabbi, ya Allah, rab. In ka ce wa Allah rab, to kayi siranda, kana nufin ya khaliki, ya maliki, ya mudabbiri, ya wanda ya ƙirƙire ni daga babu ya samar da ni zuwa akwai, ya wanda ni mallakarsa ne, shi ya mallake ni, ya wanda shi yake gudanar da ni kaunan wa shar'an. To wannan shine ma'anar rabbu. In ka ce rabbu, abin da kake jinginawa Allah kenan, shi ya yi ka, shi ya mallake ka, shi yake gudanar da kai. To sai ya wannan roƙo, kama Annabi Ibrahim ya yi roƙo ne, arini, nuna min. Nuni zai iya zama nunin ido, zai iya zama nunin zuciya. To amma a nan ya nuna nuni yake nufi na ido. Nuna min da ido na, kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce. Kenan ba imkan ba, kaifiya yake so. Ya riga ya yi imani ana rayawar, amma yana so a nuna masa bambanci tsakanin imkan da kuma kaif. Kaif a nuna maka, imkan kuma zai iya ko ba zai iya ba. To ba na Annabi Ibrahim yake magana ba, yana magana kan kaifiya ne, ba kan imkaniya ba. Dama ya san, ya yi imani da Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, ya yadda, ya amince, amma a gabansa ba a yi an kashe an rayan ba. Yake so ya samu intikali daga ilmul yaƙini zuwa ainul yaƙini. Yana so ya tashi daga mujarradin imani ko gamsuwa da yarda, wanda kuma wannan gamsuwa da yardar ita ce take tseratar da mutum ranar alkiyama. Ka yadda da duk abin da Allah ya faɗa baka gani ba, ka yadda da abin da Allah ya faɗa ba tare da idonka ya gani ba, ka yadda ba tare da hancinka ya shaƙa ba, ka yarda ba tare da bakinka ya ɗanɗana ba, ka yadda ba tare da kunnenka ya ji ba, ka yadda ba tare da hannunka ya taɓa ba. Waɗannan hawasul khams da su mutum yake samun ilimi na zahiri, shine abin da ka ji da kunnenka sai ka ce na ji shi, abin da ka gani da idonka sai ka ce na gan shi, abin da ka ɗanɗana da bakinka sai ka ce na ɗanɗana shi, abin da ka shaƙa da hancinka sai ka ce na shaƙe shi, abin da ka taɓa da hannunka sai ka ce na taɓa shi. To abin da ya wuce waɗannan biyar ɗin shi ake kira gaib. Yanzu wa ya ɗanɗana alƙiyama, ko ya taɓa alƙiyama, ko ya ga alƙiyama, ko kuma ya shaƙi alƙiyama, ko ya ji alƙiyama? Sai dai ka gasgata labarin da Allah ya faɗa na akwai alƙiyama, akwai abin da zai faru na alƙiyama. To kuma da an nuna wa kowa, ai kowa dole ya imani.
Tunda shi imani dama yarda ne da abin da gasgata abin da amincewa, karɓa, miƙa wuya ga abin da baka gani ba, amma wanda ya baka labarin ka gasgata shi cewa labarin gaskiya ne. Shi yasa ne Ibrahim ya ce arni kaifa, ba imkan ba, ba za ka iya ba, a'a, nuna min yaya kake yi, saboda na riga na yadda kana yi, to amma so nake in ga yaya kake yi. Kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce? Ƙala, sai Allah ta'ala ya ce masa awalam tu'min, baka gasgata ba, baka amince ba cewa tunda dai ka yadda ni nake yi, to sai kuma ka gani? Ƙala bala, ice na yadda, na amince, na gamsu, walakin liyatma inna qalbi, ina son zuciyata ta samu, ta ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. An ce dalilin wannan wato roƙo da Annabi Ibrahim ya yi a nuna masa yadda ake kashewa ake rayawa, an ba da dalilai guda biyu. Dalili na farko, lokacin da suke tattaunawa da wancan sarki, alam tara allazi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu mulk iz qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, a wani mataki ya faɗi wannan? A matakin ilmul yaqin. Ya ce Allah ke kashewa, Allah ke rayawa. So da aka sai aka ce sarkin ya tambaye shi, to kai kaga ya kashe a gabanka ya raya? Ya ce ba a kashe a gabana an raya ba, amma na yadda ana kashewa ana rayawa. So da haka da ya samu dama sai yake roƙon Allah ya nuna masa domin ya tashi daga ilmul yaqin ya koma ainul yaqin. Wasu kuma suka ce a lokacin da Allah ya ce wattakhazallahu Ibrahima khalila, Allah ya mayar da Annabi Ibrahim ko ya riƙe Annabi Ibrahim ya zamo babban masoyinsa. Ƙarshen masoyi shine khulla, khalil. Wanda ya kai wannan matsayin a soyayya to ya ƙure. To waɗanda suke da wannan matsayin kuma daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahim khalila. Wata kujera ce da Allah zai baka in ya kai ka ƙarshen masoyinsa. To kuma waɗanda suka kai wannan matakin daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaɗai ake wa taken da Khalilullah. In ka ji an ce ma Khalilullah to na aro ne, amma kujerar masu ita daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walakin liyatma inna qalbi. Qala, sai Allah ya bashi misali ya aikata da kansa. Qala, sai Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr. Khuz arba'atan, cewan ka riki huɗu. Wannan Allah shi ya san hikima da ke cikin hudun. Malamai sun yi ta tattaunawa akan wane nau'i ne na tsuntsaye, har kauli bakwai akan waɗanne irin tsuntsaye ne Annabi Ibrahim ya wato ɗauko. Kamar da Allah ce khuz, ka karɓi ko ka ɗauki tsuntsaye kala huɗu. Wasu su ce tsuntsaye ne irin na gida. To tsuntsayen gida wanda ake ci kamar wanne da wanne kenan a cikin tsuntsayen gida wanda kuka sani? Akwai talotalo, akwai kaza, akwai tantabaru, akwai zabi, akwai agwagi, akwai me ɗagus, akwai na gida wanda ake ci ko? Sai me? Gis me kenan? Agwagwa ko? Agwagwan ruwa? To duk waɗannan masu fuka-fukai suna tashi ana kuma ci. Sannan akwai kuma waɗanda suke a sama masu hatsarin, waɗanda suke da ƙamborai, masu kama abu da ƙamborai, masu ƙamborai a hannunsu da kuma fiƙa a bakinsu, kamar shaho, kamar mikiya, kamar shirwa, kamar hankaki, kamar ungulu, kamar na'am, mikiya tana ciki, zalɓe babba da jaka ko gaggafa. Gaggafa wani tsuntsu ne an ce an yi shi wanda yake ɗauke saniya ya sama da ita.
Wanda girmansa da ƙarfinsa, in ana kiwon shanu da yayo ƙasa ƙasa sai ya sama da saniya, gaggafa kenan. To irin waɗannan tsuntsaye wasu suka jingina wannan, wasu kuma suka faɗi irin dai irin su benu, irin su a makamantansu. Abin da ya sa Allah ta'ala kawai ta fa khuz arba'atan min ad-dairi, bai faɗi sunayen tsuntsayen nan ba, saboda misalin da Allah yake son ya bayar, ko ma wani irin tsuntsu ne, ko na gida ne, ko na dawa ne, ko wanda ake ci ne, ko wanda ba a ci ne, ko babba ne, ko ƙarami ne, da akwai rayuwa a jikinsa. Shi yasa ba a ma tsaya gaya mana sunayensu ba, saboda hikimar ba akan sunayensu suke ba, ba akan nau'insu suke ba, ba akan yanayin kalar tsuntsayen suke ba. Wani ya ce a an ɗauko a ciki, an ɗauko wato zakara saboda ya kama da mutum wajen sha'awa. Wani ya ce an yi ɗauko abin nan ɗawusu saboda ya kama da mutum a wajen ado da kwalliya da jiji da kai. Wani ya ce an ɗauko kaza. Duk waɗannan ba shine mahimmai ba. Mahimmai shine Allah ta'ala ya umarce shi ya kama tsuntsaye guda huɗu, ko ma wane kala ne. Da a ce ambatan sunayen tsuntsayen nan yana da wata fa'ida cikin ƙissar, ko kuma yana da wani shiriya da yake da alaƙa da shi, da Allah ta'ala ba zai wuce ba sai ya gaya mana sunayen tsuntsayen. To amma tun da Allah ta'ala bai faɗi sunayen tsuntsayen nan ba, sannan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam bai faɗi sunayensu a cikin Alƙur'ani ba, to kaga waɗannan wato ba su da mahimmanci kenan, sai an san sunayen waɗannan tsuntsaye ko kalarsu ko kaza. Amma dai mun yi imani tsuntsaye ne, saboda ya ce tsayir. Tsayir dama tsa'ir ya tsiru tsairan, masu tashi ne. Sannan arba'atan, mun yi imani ƙwaya huɗu ne. Amma me hikimar da ta sa suka zama huɗu? Wannan mun bawa shi Allah ta'ala sani, wanda shine ya ce a riƙi guda huɗu. Sannan tsayir, me yasa sai tsayir, ba ce kama dabbobin gida ko na dawa ba ko mutane ba, aka bar shi a maganin tsuntsaye? To wannan ma Allah ta'ala ya bawa kansa hikimar da yasa ya zama tsuntsaye kuma suka zama guda huɗu. To ga yadda za a yi nan: fasur hunna ilaika, ko fasir hunna ilaika, sur bi dammu sadi, ka karkato da su zuwa gare ka, ko fasir hunna ilaika, ka wato ainihin jawo su jikinka ka yanyanka su. Ma'ana ka ɗebi tsuntsaye guda huɗu sai ka yanyanka su, sai ka dandake su su zama kamar curin fura. Naman kowanne ya shiga jikin naman kowanne, ƙashin kowanne ya shiga jikin ƙashin kowanne, jinin kowanne ya shiga jikin kowanne. A cakuɗa su, a yanka su. Kaga na farkon an yanka su, ransu ya fita. Idan an dandake su, naman kowanne ya haɗu da naman kowanne. To nan za a nuna gwanintan naman kowa ya koma namansa, ƙashin kowanne ya koma ƙashinsa, ɓargon kowanne ya koma ɓargonsa, abin nan wato gashin kowanne ya koma gashinsa, sannan halitta kowanne ta koma halitta ta ba tare da ta cakuɗa da ta uwarta ba. Wannan kuma wata gwaninta ce ta ƙudura Allah yake so ya nuna Annabi Ibrahim ya gani akan idansa. Shi yasa ya ce fasur hunna ilaika thumma ja'al ala kulli jabalin, sannan ka sanya ala kulli jabalin. Kaga maganar dutse ta shigo a kissar. Jabalin ɗin nan guda nawa ne? Kuma malaman tafsir su ce a dutsuna huɗu ne, saboda an ce tsuntsayen ma huɗu ne. Wasu ce a wato a su din a duwatsun guda bakwai ne. A ina wannan kissa ta faru? Duwatsun nan wane kala ne? Masu girma ne ko ƙanana ne? Sannan duwatsun nan a jiha ɗaya suke ko dutse ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kudu, ɗaya a arewa? Duk waɗannan Allah ta'ala bai faɗi inda dutsen suke ba, bai faɗi girman dutsen ba, bai kuma faɗi kalar dutsen ba, ko bai faɗi a jihar da dutsen suke ba. Ya ce dai thumma ja'al, sannan ka sanya ala kulli jabalin. Kaga nan ko ba a gaya mana ba cewa an yanka waɗannan tsuntsaye, an dandake waɗannan tsuntsaye, ko an yanka su an cakuɗa su, kissa yana nuna haka, tunda an ce juz'an, juz'in wannan tsuntsaye, min hunna, tunda ya ce min hunna juz'an, kaga kenan sun riga sun zama pieces, an riga an daddatsa su, an kuma yanka su, an kuma mai da su gunduwa gunduwa, an cakuɗa su.
To sai ka aje su kuma akan dutse. Idan ka ɗora waɗannan dunkule-dunkule akan dutse, kai kuma summa du'uhunna, sannan ka kira su. Ka ji wata gwaninta. Shi Annabi Ibrahim ɗin shi zai kira su. Abin da ka tabbatar an yanka shi, ransa ya fita, sannan an dandaka shi ya zama abin nan, ya yi rugu-rugu, ƙashinsa da namansa da tsokarsa da jininsa da gashinsa ta haɗe. Da wasu malamai suka ce kamar curin fura-fura ya mai da su, ya dandake su kamar yadda ake dambun nama, haka ya mai da su niƙaƙƙen nama, da ƙashin da naman da ƙashin da ɓargon aka niƙe, aka dandake, sannan aka aje curi-curi, aka ce to kirawo su. Ma'ana misali a ce ka kira na farko, idan misali a ciki akwai zakara, ka ce zakara, sai kawai ka ga zakara ya amsa kiranka, ya ɗebo namansa, ya ɗebo ƙashinsa, ya ɗebo gashinsa, ya ɗebo jininsa, ya ɗebo komai nasa, ya haɗu ya zama zakara, a busa masa rai ya taho gurin ka ce to zauna a nan. In misali a cikinsa akwai ɗawusu, a ce ɗawusu, sai ɗawusu shi ma ya cicciro namansa, ya cicciro tsokarsa, ya cicciro jininsa da gashinsa, ya haɗu, sannan Allah ya busa masa rai ya taho shi ma ya tsaya a cikin Annabi Ibrahim. In ka ɗauka misali a ciki akwai talatalo, shi ma ya masa haka. In ka ɗauka a ciki akwai wato abin nan a wannan ta ruwan agwagwa, ita ma misali a yi mata haka, duk su taho. Ya'tinaka sa'ayan. Me yasa bai ce ya'tinaka ɗairan ba? Ko ai sa'ayan aka ce, kuma ɗairu ya ɗiru, sa'ayu aiki ne na mafi yawa a ƙasa ake gudu. Shi yasa ma wasu ka jingina abin zuwa ga irin dabbobin gida, don mafi yawa su abin nan ɗin gida, tsuntsayen gida, za ga sun fi tafiya ma mafi yawa akan tashi. Yanzu kaza in ba ranta ne ya ɓaci ba, sai ta daɗe bata tashi ba. In ba ɓata mata rai aka ba, sai ta daɗe bata tashi ba. Zabo ne in ya ga dama sai ya tashi kawai tafiyarsa. Ko? To saboda haka, haka nan sauran zaga suna da fuka-fukan, amma mafiya fuka-fukan ba na tashi a yi doguwar tafiya a sama ba ne. To shi yasa an fassara su da sa'ayan, za su iya tahowa su yi tafiya, duk da tsuntsaye ne suna yin tafiya da gudu a ƙasa. Ko kuma sa'ayan, wasu fassara sa'ayan da cewa sun tashi irin su shawagi, kamar yadda za su tashi ne sai wasu sai sun yi tafiya ai sannan suke miƙewa. Wasu suna miƙewa kai tsaye daga inda suke kawai kaga sun cira sama. Wasu kuma sai sun yi tafiya kamar yadda jirgi in zai tashi sai ya ruga da gudu sannan ya miƙe. To wasu ma za ka ga su ma sai sun ruga da gudu, sai kuma kaga sun miƙe, sun kwashi iska sai su miƙe. Shine ma'anan Allah ta'ala siffanta zuwan nasu da ya'tinaka sa'ayan, za su zo maka suna masu gaggawa da sauri su amsa kiranka. Wa'alam, to ka sani bayan wannan abu ya faru, wanda kuma hakan ya faru, Annabi Ibrahim ya gani, annallaha azizun hakimun. Kasancewa Allah ta'ala mabuwayi ne kuma hakimu ne. Kalman hakimu tana ɗaukan wato hikima, tana ɗaukan hukumu. Don fa'il ne, zai iya zama ma'khuzin ne minal hukumi au minal hikimati. Ko da an ciro shi daga hukumu, ma'ana ka san Allah ta'ala shi yake yin hukunci na abin da zai faru ya faru. Sannan hukuncin nan zai iya zama alhukumu shar'i ko kuma alhukumul kauni. Zai iya zama hukunci na shari'a na halastawa da haramtawa, zai iya zama kuma hukunci na kaunu, na kashewa da rayawa. Sannan in hikima ce, ma'khuzu min alhikimati ne, to ita ma hikima za ta iya zama guda biyu. Akwai alhikima ash-shar'iyya, akwai alhikima al-gha'iyya, akwai alhikima as-suriyya. Alhikimatu suriya shine Allah ta'ala yadda yake suranta abu, kai ka san akwai hikima. Da ya tashi yin sauro sai ya shi ɗan ƙarami, da ya tashi yin giwa sai ya ta ƙatuwa. To yin sauro ƙarami da yin giwa ƙatuwa bai bambanta ƙudurar yinsu ba. Ba a ce a'a, wannan tunda babba ne sai an yi aiki da yawa kafin a samar da shi, tunda wannan ƙarami ne aikinsa ba wahala ba. A'a, inna ma amruhu idza arada shay'an, shay'an, ko babba ko ƙarami, an ya ƙula lahu kun fayakun. Saboda ƙaton abu, an ce a cikin misalin da ake bayarwa na cewa yanzu Fir'auna haddani, wai Hamana ne ya ce Fir'auna haddani, Ƙaryan ma hadda ni za a wa. Wata mata ce tana da akuya, sai akuyar ta mutu. Ta yi baƙin cikin mutuwa akuyarta. A sai ta tuno, ai Fir'auna yana cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi. Da haka kawai sai ta ɗauko mushen akuyarta ta taho fada Fir'auna. Da ta zo fada Fir'auna da mushen akuyarta, shikenan sai Fir'auna yana ciki, Hamana yana daga waje. Sai ta ga Hamana, ce Hamana, ce eh dattijuwa, me ya faru? Ta ce akuya ta ce ta mutu, kuma gaskiya ban so ta mutu yanzu ba, shine na kawo ta domin wato Fir'auna da ya ce shi Allah ne ya raya min akuyata. Sai Hamana ya ga wannan tsohuwar ba ta ballo ruwa, domin shi kansa ya san ƙarya fa Fir'auna yake yi. Shi fi Hamana da shi ake shirya wannan mitin ɗin, ayi wannan cuwacuwar da wannan damfarar, ya san ƙarya Fir'auna yake yi. Sai ce to yanzu abin da za a yi, sai ce a kawo wata akuyar. Aka kawo mata akuyar, ce to dattijuwa, ga wannan akuyar ki karɓa ki tafi, saboda Fir'auna yana wani aiki ne, yana can yana halittar raƙumi. To shi yasa ƙara kawai a baki wata ki tafi. To shine tsohuwa dai bata gane ba, ta karɓo ta akuyar ta yi tafiyarta. To shine da ya shiga ciki ya ce kai ai Fir'auna an kusa ballo mana ruwa. Ta me ya faru? Ya ce wala wata tsohuwa ce ta zo da matacciya akuyarta, ta ce ta zo ka tashe ta. To shine dai naga in aka bari kuka yi gaba da gaba za a ji kunya, girma zai zube. To shine ne mata dabara na kawo wata akuyar na bata, na ce ta yi gaba saboda kana can kana halittar raƙumi. Sai ce kuma ka san halittar raƙumi fa akwai ɗan wahala. To shine Hama ne ya ce haba Fir'auna, hadda ni. Wai hadda ni a cikin ƙaryar. To kun ga ashe kenan a waɗannan ƙissoshi da Allah ta'ala ya bamu a cikin Alƙur'ani guda biyar suna tabbatar da cewa mai kashewa mai rayawa shine Allah ta'ala. Kuma muna itikadi cewa da can babu mu, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Da can babu kai, alamar mutuwa kenan. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara falyanzuru al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Saboda Allah ta'ala shine ya samar da babu ta zama akwai, kuma wannan akwai din zai iya mai da ita babu sannan ya sake dawo da ita akwai. Saboda wannan aya tana tabbatar mana da cewa Allah ta'ala zai tashi alkiyama kuma zai wa mutane hukunci. Shi yasa 'yan wuta ma idan an shiga wuta an musu hukuncin zama a cikin wuta, ai za su faɗi wata magana: rabbana amatta nathnataini wa ahyayta nathnataini fa'atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Suka ce Allah, ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu. Me ma'anan ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu? Da 'yan wuta da kansu za su faɗi wannan a cikin wuta bayan da sun ƙaryata cewa in an mutu ba za a tashi ba. Ai za mitna kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usuna khalqan jadida. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Bayan da suna shakka, suna kokonto, suna ƙaryata cewa ba za a tashi ba, har sai da Allah ya rantse. Qul wa rabbi latub'athun Allahu la ilaha illa hu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi. Suna tambayan ka wai da gaske ne? Yace eh, na rantse da Allah da gaske ne. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai suna raye cewa wai ba za a tashi ba. Kace za a tashi, za a tashe ku, sannan a ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan darasin da ke cikin wannan wato ayoyi waɗanda suke nuna mana ƙudurar Allah da ikonsa, darasi na farko shine anna tawassula ila Allah bi rububiyyati min adabud du'a. Idan za ka yi addu'a, za ka roƙi Allah, yana daga cikin ladabin addu'a kai tawassali, kai kamun ƙafa, kai fadanci, kai roƙo da fakewa da cewa Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, sai ka dunkule shi a kalmar rabbu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Shine da ya ce rabb, domin amsa addu'a idan ka ce ya rab, ya rab, to ka je ƙarshe wajen nuna cewa kai ba kowa ba ne, ka san kana da rabbu wanda yake amsa addu'a. Sannan na biyu, wannan aya tana nuna mana babu laifi mutum ya nemi a nuna masa wani abin da zai ƙara masa yaƙini da imani. Kenan duk sanda ka sake karanta aya, ayoyin Allah ta'ala kashi uku ne. Akwai al'ayat ash-shar'iyya, su ne wannan da muke karanta Alƙur'ani, aya 6,036 waɗanda Allah ya sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin surori 114. Waɗannan surori in kana karanta su kana ƙara sanin Allah, kana ƙara gane Allah. Wata ayar bayani take akan Allah, wata akan bayin Allah. Bayin Allah nan kashi biyu, wanda suka bi shi da waɗanda suka kangare masa. A cikin Alƙur'ani za mu ga ƙissa Fir'auna da makoma Fir'auna, za mu ga ƙissa Annabi Musa da nasarar da ya samu akan Fir'auna. Saboda haka Allah yana wani gurin za a yi bayani akan Allah, wani gurin akan halittar Allah subhanahu wataala. Akwai al'ayat alkauniyya, su ne halittun Allah. Waɗannan halittu da muke gani mu ma daga ciki ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun, shin ba kwa ganin kanku? Ai a cikin kanku ma akwai ayoyi, yadda Allah ya halicce ka, da yadda ya samar da kai, da yadda ya kage ka, da yadda kake aiki ba mai, ba fetur, ba kananzir, ba kuma caji irin na sola. Haka ɗan adam yake aiki, babu giris. Dan a ce wato ɗan adam da yana aiki da batir, da batir ɗin adam ya fi kowane batiri tsada. Da ɗan adam yana aiki da fetur, to yanzu da wani ma yana nan an yi fakinsa a gareji, saboda me? Ba shi da kuɗin da zai sai mai ya kai kansa wajen karatu, da aka sai ya fakin ɗin kansa. Ka zo ka tarar shi ya fakin, ka ce ya ce wallahi ba mai ne. Yau za ka tafsiri, ya ce wallahi ba mai. Ko a ce mutum sai ya yi caji kuma cajin ya yi low, kaga ya ce wallahi yau ban yi caji ba, shi yasa yau ba zan iya tafiya ba. Kaga wata kimiyya ta Allah da ya samar da ɗan adam baya aiki da waɗannan abubuwan gaba ɗaya. In ka tashi kawai kai miƙa ka tashi, ba sai ka yi starting ɗin kanka ka tashi kanka ka ji kaza ba, ko ai maka giris a ce wannan gaɓoɓin sai an musu giris. To waɗannan wani abu ne na Allah ta'ala da ya wa ɗan adam wannan. To saboda haka akwai kuma al'ayatu takawiniya. At-takawiniya su ne ayoyin abubuwan da ke faruwa yau da gobe. Ganin an cire wani an sauke wani, an ɗora wani an sauke wani, an ba wani lafiya, an sawa wani ciwo, an sa wani farin ciki, an sa wani baƙin ciki, an halicci wani, an kashe wani. Waɗannan kaɗai aya ce. Ya kaga duniyan nan gaba ɗaya sama da mutum biliyan 8 da aka ƙaddara suna rayuwa yanzu a duniyan nan, kowa fa sai ya ci ya sha, na'am, da bajet ɗinsu gaba ɗaya. Ka duba ɗimbin biliyoyin halittun da suke dawa, da wanda suke gida, da wanda suke ruwa, da wanda suke tudu, da wanda suke kwari, da waɗanda suke cin nama, da waɗanda su kuma ake cin namansu, da waɗanda suke masu amfani a zahiri, da waɗanda suke cutarwa a zahiri. Duka waɗannan halittun Allah ya gama musu bajet da duk abin da suke buƙata ya tanada musu. Saboda haka ya ce fa'ida ta biyu shine ɗan adam zai iya nema ko ya bincike. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard. Allah ya ba da dama ya ce ku duba Abin da ke cikin sammai da ƙasa. Amma wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Sai dai ayoyin nan da gargaɗin da Allah yake nunawa cikin ayoyinsa ba sa amfana waɗanda ba su yi imani ba. Fama agana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayatillah. Idan kana jayayya da ayar Allah, sai zama da jinka da ganinka da ƙwaƙwalwarka ta tafi a banza, baka amfana da ita ba saboda kana jayayya da ayoyin Allah. To wannan shi ma fa'ida ce da wannan aya ta nuna mana. Sannan fa'ida ta uku a cikin wannan aya, cewa anna ainal yaqini aqwa min khabaril yaqin, cewa abin da ka gani da idonka, laysal khabar kal mu'ayanati, gani ya kori ji, abin da ka gani yana ƙarfafa maka abin da ka ji. Bisa ka ce Annabi Musa, lokacin da Allah ta'ala ya bashi labari cewa mutanenka sun yi ridda, sun koma bautan gunki, akwai attaura a hannunsa, amma bai jefar da attaurar ba. Amma da ya zo ya gansu suna bautar gunkin, ya gani da ido, wa alqal alwah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya aje ta ko ya jifa da ita, ya kama gemun dan uwansa yana jansa zuwa gare shi, saboda ya ga abin da ya faru a bayan ya tafi ya basu akan tauhidi, ya zo ya tayar da su sun koma kan shirka. To wannan yana nuna mana cewa abin da mutum ya gani da idonsa yana masa tasiri fiye da abin da kawai mujarradin ji ne. Kuma ai kamar misalin da na bayan ne, mutum ne yake da tufa, sai ka ce wa wani ina da tufa kuma tana da zaƙi. Shi kuma ya yarda da kai cewa lalle ka mallaki tufa ɗin nan, kuma lalle tufan nan tana da zaƙi. Wannan labarin da ka bashi kana da tufa, kuma da labarin da ka bashi tana da zaƙi, idan ya yarda da kai, to wannan shi ake kira me? Khabarul yaqin ko ilmul yaqin. Sai ya ɗauko maka tufan nan ya nuna maka ita, ce ka ganta ma. Yanzu ka tashi daga khabarul yaqin ko ilmul yaqin, ka koma ainul yaqin don ka ganta. Sai ce ungwaci, sai ka karɓa ka gatsa, kuma ka ji tana da zaƙin. To yanzu ka samu me? Haqqul yaqin. To saboda haka kullun labari yakan ƙaruwa. Imaninmu da alƙiyama da yardanmu da alƙiyama, duka mu mun haɗa gaba ɗaya. Yadda muke ji a ranmu muna da ilmul yaqini akan alƙiyama, muna da haqqul yaqini akan alƙiyama, muna ma da ainul yaqini, domin abin da Allah ya faɗa zai faru, imaninmu ya kai muna ga kamar akan idan mu ake yi. Wannan shine wato wannan fa'ida ta huɗu da wannan aya wato ta nuna mana. Fa'ida ta biyar, an tabbatar da cewa Allah ta'ala yana aikata ayyukan da ya ga dama. Daga cikinsu akwai al'ihya wal imata, yana rayawa yana kashewa, da ya ce kaifa tuhyil mauta, yaya kake raya matacce. Sannan fa'ida ta biyar, wannan aya tana nuna mana cikar ƙudura Allah, tamamu ƙudratin Allah ta'ala bi ihya'il mauta, cikar ƙudura Allah wajen raya matacce, waɗanda kuma ayoyi da dama sun tabbatar da wannan. Sannan abu na shida, wannan aya ta tabbatar mana Allah yana magana. Wal Qur'anu kalamullah, da ya ce qala awalam tu'min, ai kaga wannan amsar ai Allah ne ya bawa Annabi Ibrahim ita da fa khuz arba'atan. Duk wannan ya nuna cewa ya takallamu bima sha'a, mata sha'a, kaifa sha'a, bima sha'a min alqawli. To da haka Allah ta'ala yakan yi magana. Wallahu ta'ala ya takallamu bima sha'a, mata sha'a, kaifa sha'a, bima sha'a min alqawli, mata sha'a fi zamani wa kaifa sha'a fil kaifiya. Allah ta'ala yana magana da abin da ya ga dama, san da ya ga dama, da wanda ya ga dama, da kuma abin da ya ga dama ya yi magana da shi a zamanin da ya ga dama ya maganar, da yadda ya kamata ya magana, da kaifiyar yadda ya kamata ya maganar. Mun tabbatar da wannan, Allah ta'ala yana magana subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na bakwai, cewa magana Allah ta'ala tana jiyuwa. Allah yana jiyar da mutum maganarsa sanda ya ga dama ya jiyar da kai. Wa anna kalamullah ta'ala yusma masmu'a, wa anna kalamullah ta'ala bi hurufin wa aswatin masmu'a. Allah ta'ala yana yin magana kuma ana jin maganar Allah yadda ya so a ji maganar. In yi magana da Musa, Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takalima. Amma daraja ce da ake fifita Annabi Musa Ta ɓangaren cewa Allah ta'ala ya yi magana da shi alayhi salatu wassalam. Wasana abu na takwas, cewa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi imani da ƙudurar Allah akan raya matattu, saboda yaddarsa nema yake son Allah ta'ala ya nuna masa yadda yake yi, ba zai iya ko ba zai iya ba. Shi sa muka ce bambanci tsakanin kaifiya da imkaniya. Imkaniya kamar ka ce yi in zaka iya, shine imkaniya. Kaifiya kuma tunda kana yi, to yaya kake yi, nuna min yadda kake yi. Shi yasa Annabi Ibrahim ba imkaniya i tambaya ba, kaifiya i tambaya. Wannan ke ƙara tabbatar da cewa wato annabawa sun fi kowa sanin Allah subhanahu wataala. Sannan abu na tara, wannan aya tana nuna mana ithbatu ziyadatul imani fil qalb, cewa imani yazidu wa yanqusu, da ya ce walakin liyatma inna qalbi. Ashe dumanina tana karuwa ne domin imani yana karuwa, liyazdadu imanan ma imanihim. Fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. To wannan shine a fa'ida ta 10. Kuma jawaz iktisar ala jawabi ala al-harf dali alaihi, za a iya takaita jawabi akan harafi ɗaya idan zai wadatar. Ya zo, ka ce ya zo, eh, ba sai ka ce ya eh ya zo ba. Ya tafi, ka ce eh. Ya yi magana, ka ce eh, ba sai ka ce eh ya yi magana ba. Kalmar eh ɗin ta wadatar. Kana so, ka ce eh. An baka auren yarinyar nan, ka karɓa? Eh. To yayi wadatar. Ya ka ce eh na karɓa ba. So da haka kalma ɗaya tana iya wadatarwa a lokacin da awalam tu'min qala bala. Kaga bala ta ba sai ya ce bala uminu ba. To wannan harafi ɗaya na wadatarwa, wanda ke nuna wato al-ijazul wato kalimi kenan. To alqur'ani akwai al-ijazul lughawi, lugarsa tana da wadatarwa sosai. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi zaɓe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, sai Allah ta'ala ya zaɓa mana maganarsa alƙur'ani. A cikin maganganun Allah akwai attaura, akwai injila, akwai zabura, akwai sufi Ibrahim wa Musa, akwai alƙur'ani. To alƙur'ani ta'ala, Allah ta'ala fifita alƙur'ani. A cikin maganganun Allah ta'ala akwai ayatul kursi, akwai amanar rasul, wanda alƙur'ani a cikin maganganun Allah shine mafi girma. Sannan sai ya nemo mala'ikan da ya fi kowane mala'ika girma ya bashi ya kawo mana alƙur'ani. Shine wa? Shine mala'ika Jibrilu. Shin a cikin mala'iku a iya saninmu akwai wanda ya fi mala'ika Jibrilu? Da ya tashi kuma kawowa, sai ya kawo wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shin a halitta Allah akwai kamar Annabi Muhammadu? Babu. Kaga kenan Allah ya ba mu littafin da ya girma, mala'ikan da ya fi girma ya kawo, aka kawo annabin da ya fi duk halitta Allah girma. Sannan sai aka zaɓi garin da ya fi kowane gari girma, shine Makka da Madina, mahaifar annabi da makwancin annabi. Rana biyu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama mai mahimmanci, ranar shigowarsa duniya da ranar komawarsa ga Allah. Ya shigo duniya a Makka, ya koma ga Allah a Madina. Zaka sai ya zama Madina ta yi daraja saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makka ta yi daraja saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya yi addu'a Allah ya darajta Makka, kuma Allah ya amshi addu'arsa, sai Annabi ya ce ya Allah, ni kuma ina roƙonka ka ninka biyu abin da kai wa Makka, kai wa Madina fiye da haka. So da aka duk abin da aka ba Makka na daraja sai da aka ninka shi sau biyu a Madina. Madina Annabi alaihi salatu wasalam. To shine sai Allah ya fifita ya saukar da Qur'ani a Makka da Madina, Makkiya Madaniya. Sai kuma Allah ya zaɓi watan da ya fi kowane wata, shine watan Ramadan. Domin a cikin watanni Allah ya ambaci watanni 12, amma a dunkule. Babu watan da Allah ya kama sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani sai Ramadan. Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Me yasa Ramadana yayi daraja? Saboda unzila fihi alquran. Watan Qur'ani ne, watan azumi, watan Qur'ani kafin watan azumi. Sai da ya zama watan Qur'ani sannan ya zama watan azumi. Shi yasa ake shagala da azumi da karatun Qur'ani a cikinsa. To kaga watan yayi daraja saboda wannan. Sannan aka zaɓi daren Lailatul Qadari ya zama shine daren farko na sauka Alƙur'ani. Daren Lailatul Qadari kuma Wasu malamai sun ce a lokacin ya dace da 21 ga watan Ramadan, 21. Shi kuma 21 sai dace da Lailatul Qadri. Saboda haka sai ya zama inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. So watan yayi daraja, ranar daren yayi daraja, Makka da Madina ta yi daraja saboda an saukar da Alƙur'ani. Sai al'umma Annabi kuma tafi kowace al'umma daraja saboda me? An kawo mata Ƙur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda imaninku da umarni da hani da kuke yi, kuka fi kowace al'umma saboda Alƙur'ani. Sannan harshen Larabci ya fi kowane harshe saboda me? Saboda an saukar da Ƙur'ani, inna anzalnahu ƙur'anan arabiyyan, mun saukar da shi Balarabe. Ƙur'ani Balarabe ne. To sai haka kowa ya ƙoƙari ya zama Balarabe, saboda mai Ƙur'ani Balarabe ne, Annabi Balarabe ne, saƙon da aka saukar cikin harshen Larabci aka saukar da shi. Muna da yarurruka gwargwadon abin da aka bincika sun kai 7,000 a duniya. Iya wanda aka gani fa 7,000, haka masana harshe suke cewa 7,000 da yan kai. A cikin harasan nan 7,000 ana ta tattara kowane yare, ana tattara kalmomin da ake amfani da su wajen yin magana. Babu wani yare da a yanzu aka cimma an samu kalma miliyan 2 a cikinsa. Amma Larabci shi kadai, shi kadai an samo kalmomi kusan miliyan 14. Yanan duk yaren da ka iya a duniya, in ba Larabci a ciki, malam, ba gidaje ne kai. Farko ka iya Larabci domin ka dace da yaren da aka saukar da Ƙur'ani da shi, kuma ka dace da yaren da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zama shine yarensa. Sannan kuma ka dace da saƙonnin Musulunci da aka aje su shekara 1000. Babu wani yare a duniya da zaka aje saƙo a cikinsa shekara 1000 mutum ya ɗauka ya karanta ya gane sai Larabci. Ko Turancin da aka rubuta shekara 1000 yau ba zai karantu ba. Wanda ake shekara 1000 can baya, shekara 1000 zai karantu yanzu? Saboda kalmomi sun shiga ciki, sun caccanza, sun canza. Amma Muwaɗɗa Malik ta shekara 1200 da yan kai, kuma da ka buɗe sai ka ce haddasana Haya an Maliki, kawai ka gane. Kenan kana so ka ajiye wa 'ya'yanka saƙo har jikan jikan ka shekara 1000 su karanta, to aje musu cikin harshen Larabci. Shine yaren da aka yi masa hidimar da ba taɓa wani yare a duniya irinsa ba. Aka yi nahawu, aka yi sarf, aka yi balaga, aka yi kaza, aka yi kaza don a kare shi. Ko ba don komai ba, saboda kare shi kare Alƙur'ani ne. Bisa Shekul Islam yake cewa koyan Larabci akan musulmi wajibi ne, ba don akan kansa ba, sai don kasancewarsa wasila zuwa ga gane maganar Allah da gane maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe, tabbatar da sunaye biyu ga Allah: Al-Aziz, Al-Hakim. Al-Azizu suna ne na Allah, izza sifa ce ta Allah, yu'izzu man yasha'u hukuncinsa. Al-Hakimu suna ne, al-hikmatu wal hukum sifa ce ta Allah. Sannan kuma yahkumu ma yasha, yahkumu ma yurid, la mu'aqiba li hukmihi. Wannan tabbatar da sifa ce. Da haka waɗannan sunaye mun yi imani da su, sunayen Allah ne, siffofin da ke ciki siffofin Allah ne, tasirin abin kuma yana nuna mana yadda Allah yake da iko, yake da ƙudura, yake kashewa, yake rayawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Waɗanda suka musulunta yau, an samu mutum ɗaya, sunanta Peace, ya shekara 18, yanzu an mai da ita Aisha. Malam, akwai bambanci ne wajen fitar da zakka akan gidajen da nake saye na sayar da kuma gidajen da nake saya na ajiye don ba da haya, haka mota sayarwa da ta haya? Akwai bambanci. Abin da ka siya don ka siyar ya zama na kasuwanci, don haka wannan za ka yi masa zakka in ka siyar. Shi kuma gidan da ka aje shi don haya, to kuɗaɗen hayan za ka dinga fitarwa zakka kawai. Ita ma mota haka ne, wacce kake siyarwa ita ce jarinka ai, ka siyo wata ka siyar, ka ci riba ka siyar, to waɗannan su ne in ka siyar sai ka fitar da zakka. Su kuma motocin da kake haya da su, to kuɗaɗen da suka tara na hayar su za ka fitar wa zakka.
Malam, ko a ina ina iya yin zakkar fidda kai da taliya da makaroni ko sai da hatsi? Abinda talaka ke buƙata shi ake zakka da shi. Idan talakawan suna son cin taliya, to kaga idan kayi zakka da taliya, ai taliya me asalin taliya? Alkama ko? To ashe kaga ashe da alkama kai zakka kenan in kayi da taliya. Taliya kawai an sarrafa ta ne, kamar ka sauƙaƙa wa talaka ne, shi ba sai ya je ya mai da alkamar taliya ba. Kamar ka yi zakka da fulawa ne, ko kai zakka da garin hatsi wanda aka niƙa ko aka sarrafa. Ai taliya ta fi wa talaka sauƙin sarrafawa fiye da ka bashi wato alkamar da sai ya je ya niƙa ta ya kula da ita. Kamar ka ba mutum niƙaƙƙen hatsi ne, ya fi sauƙi akan ka bashi wanda sai ya je ya kai niƙa da makamantansu. To yanzu Allah ya kawo sauƙi, ana samun niƙaƙƙen abu. To kaga ka sauƙaƙa wa mutum, in dai za a iya kwatanta taliyar yawan ta ya kai adadin mudu, to sai a bayar da ita, babu laifi. Asalin aka duba, ba kalmar taliyan ba, asalinta alkama ne. Ko ya halatta in ba wanda ba musulmi ba sutura da makamantansu? Ƙwarai da gaske, musamman in kaga mutum ne mai sassauci, mai sauƙin hali, wanda bashin zai haifar da ɗayan uku. Na farko, wataƙila hakan ya sa shi ya musulunta, wataƙila hakan ya sa ya zama abokin zama na kirki, domin wanda ake masa kyautata masa, ana zaton in dai ɗan adam ne yana nan akan fiɗirarsa ta ɗan adam, ana masa alheri, to ba za a dinga fitina da tashin hankali da shi ba. Sannan kuma na uku, zai iya zama dalilin da zai sa ba zai dinga zagin musulunci ba, wataƙila ma ya tallata musulunci. Akwai kissa guda ɗaya a nan. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam an dawo daga yaƙi, ana tsananin rana, wajen 12 rana zuwa ƙarfe 1. Sai sahabbai suka ga akwai buƙatar a huta, an yi doguwar tafiya. Sai aka fara neman ina guri yake mai inuwa da za a zauna. Ku duba sahabbai, saboda ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka bazu suna neman ina wata 'yar inuwa take ko ƙaƙa su ware wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya je ya zauna. Sai suka samu wani bishiya ta ɗan yi inuwa haka. Kun san a tsakar rana ba a samun inuwa sosai, saboda ranar tana tsakiya, inuwar ba ta fitowa saboda bata karkata ba, balle inuwar ta yi dama ko ta yi hagu. To sai suka samu yar inuwa, sai suka ce Annabi alaihi salatu wasalam, to kai zauna a nan inuwar ka huta. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya kwance takobinsa ya ajiye, sai ya jingina a jikin bishiyar nan, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. To da yake sahabbai sun barbazu, kowa yana neman inuwa, sai zama shi kaɗai ne a gurin. Sai ga wani shirgegen ƙato kuma kafiri, wanda su aka je aka yaƙa aka dawo. Sai ya zo ya ga Annabi shi kaɗai kuma yana bacci, kuma ga takobin Annabi a kusa da Annabin. Sai sunkuya ya ɗauki takobin Annabi alaihi salatu wasalam ya zare ta, sai ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya farka. Sai ya ce masa, wa zai hana in kashe ka? Ka duba wata magana. Ma'ana sahabbai yana ga kamar sahabbai ne suke kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ba sahabbai yau daga shi sai shi, to ya samu dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle cikin nutsuwa kamar suna magana da abokinsa, sai ya ce Allah. Kalman Allah da ta fito daga bakin Annabi sai ta daki zuciyarsa. Malam, kawai sai ya faɗi, kawai takobin ta faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, sai ya ɗau takobinsa, sai ya zama yanzu shine a ƙasa, Annabi ya riƙe takobi ya tsaya a kansa. Sai ce, kai kuma yanzu wa zai hana kai kuma kashe ka? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ce, shi ba ya ce Allah, kaga ya musulunta kenan. Sai ya ce, kun khaira akiz, ka zama fiyayyen mai riko. Ai an ce min ba haka halinka yake ba. Wato labari ya je masa cewa in kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sharri, shi yana saka ma ne da alheri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka musulunta. Sai ce, a ni ba zan musulunta ba, amma na maka alkawari ba zan yaƙe ka ba, ba zan shiga cikin masu yaƙi da kai ba har abada. Sai Annabi ya ce, to tashi ka tafi. Sai ya koma garin su ya ce, ya ku jama'a, duk mai son addinin gaskiya ya je ya shiga musulunci. Kun ji kuma, duk mai son addinin gaskiya ya je ya musulunta. Ni na ga abin da na gani, ni na masa barazana zan kashe shi, da Allah ya bashi iko a kaina, shi kuma ya ce min, ya min afuwa, ya yafe min, ya ƙyale ni. Shi yasa na ga ba addinin da ya kamata a shiga irinsa. Wasu malaman sun ce a ƙarshe shi ma ya musulunta. Kun ga wannan shine kyakkyawan misali, in kawa wanda ba musulmi ba alheri ta hanyar bashi abinci ko sutura ko magani, ko ka je ka duba shi bai da lafiya, ko ka je kai masa ta'aziyar rasuwan babarsa ko matarsa ko yarsa, ka je kai masa sori, ko ya samu promotion a gurin aiki, ka je ka taya shi murna, Ko ya yi rashin lafiya, ka je ka duba shi, tasirin dubiyan ma in Allah ya sa albarka a ciki sai ya musulunta. Wannan duk akwai misalai a cikin sira Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka wannan babu laifi ka bashi sutura da irin waɗannan. Malam, muna da wani limami, in ya zo karanta Fatiha a rakawo'in ƙarshe na sallolinmu waɗanda ake karantawa a sirce, sai mu ga kamar baya kaiwa ƙarshe saboda yadda yake gaggawar yin ruku'u, sai ya ce wai haka yake a sunna. Malam, da gaske ne wai hakan ne? Yana da saurin baki in yana yaɓo yake nan. Kuma sai ku yi da saurin bakin ku bi shi ai. Tunda yanzu ai ba za ku tabbatar ya karanta ko bai karanta ba, abu ne a ɓoye. 300,000 da Dr. Jawa ko? Dr. Jawa. Ah? Ok, to wani bawan Allah ne daga ƙasar waje ne, shi yasa suna ya ɗan bamu wahalar karantawa. Jawa Zaba Muhammad daga Oman ya turo, bara ma ya aiko, wannan shekarar ma ya aiko da kuɗi 300,000 a saka asusun marayu. Kai kana nan Najeriya, ga wanda daga Jawa ya aiko, daga Oman ya aiko kuɗi a ba marayu. A tamfa guda 20, shadda yadi biyar biyar guda biyar, blouse na maza, blouse maza suna sa blouse? A to ai ka ce yar kanti, in ka ce blouse na maza, mu mun an ce blouse muna kamar mata suke ko? Blouse ya fi ga kayan mata, kayan maza yan kanti guda biyar, blouse na mata guda biyar, daga Honorable Bala Balawa Bala Kelly, wanda shine mai wakiltar Dukku da na faɗa. To Allah saka da alheri, honorable. Akwai 5,000 daga wata baiwa Allah a sa asusun marayu, Allah ya kai ladan ga iyayenta. 5,000 ina neman haihuwa, Allah ya bada nagari. 1,200 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu buƙatunsu. Mala a taya ni da addu'a, Allah ya bani ikon aikata aikin alheri. Akwai lacca gobe ko an ɗan janye ta? Ladi ne? To jibi ne, jibi akwai lacca a Federal a university. To sai masu neman addu'a, malam a taya ni da addu'a, Allah ya bani ikon aikata aikin alheri. To mu ma abin da muke so kenan. Haka wannan addu'a ba ta kace kai kaɗai ba, dukkan mu Allah ya ba mu ikon aikata alheri, Allah ya nisanta mu daga sharri. Allah ya hore min abin hawa. To Allah ya hore maka abin hawa. Na rabu da nawa. A'a. Ok, na rabu da sakamakon yanayi. Ok, yana da abin hawa sai sakamakon yanayi ya sa ya siyar, bawan Allah. To shi da yake so a yi masa addu'a Allah ya kawo masa wani. To Allah ya kawo maka wani abin hawan wanda ya fi na da. Akwai marasa lafiya, muna tawassuli bi asma'il husna, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman admission za su shiga karatu, akwai kuma waɗanda sun gama karatun su kuma aiki suke nema. To Allah ya ba su aikin su kuma Allah ya ba su admission din. Sauran addu'o'in ɗaiɗaiku duka muna roƙon Allah, muna kafin kafa da sunayensa masu girma da sifofinsa maɗaukaka da sunansa mafi girma da ake kamun kafa a tawassali, a fadanci, a roƙo ya biya. Allah ya biya mana dukan buƙatu na alkhairi. Allahumma na'am, kwamishina na kwamishina, a'a, professor kwamishina, to sanni da zuwa. Saboda haka muna tawassali da waɗannan sunaye gaba ɗaya, Allah ya biya wa kowa buƙatarsa ta alheri, Allah ya tsare dukkan abin ƙi, Allah kuma ya shiga lamarinmu, Allah ya tsare mu daga asara duniya da lahira. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.